Galibi in kaga an yi zina da matar aure, to matar auren ne ta ba da gudunmawa kashi 70 a cikin 100. Amma in ba haka ba, wallahi dan iska bai isa ya tinkari matan aure ba. Komai iskancin mutum, tsoronta yake ji. Amma in ita matar ta ba da ƙofa, to shikenan. Shi yasa duk inda aka yi zina da matar aure, to ita ne tafi ba da gudunmawa. Wani abu kuma yana yawan faruwa. Wani ya taɓa min waya yana kuka, wai matar wansa ne ma ta yaudare shi, ta yaudare shi, bai taɓa aure ba, wallahi sai da ya zina da ita. Ita ta yi ta yaudaransa har ɗakinsa, ya rasa yinda zai yi. Yanzu in ya tuba Allah zai karɓi tubansa irin wannan. Na ce Allah zai karɓi tubanka, amma ka rabu da wannan matan, ka bar gidan ma gaba ɗaya. To galibi su ne suke ba da gudunmowa na a yi zina da su. Shi yasa in za ka yi aure, ka san wace iri ka aura. In ka tare da mata, ka tarbiyantar da ita, ka sa mata tsoron Allah. Amma in ba haka ba, wasu matan su suke lalata yaran. Ba wai yaran ne suke lalata matan ba, matan ne suke lalata yaran. Amma galibi in macen da bata taɓa yin aure ba ne aka yi zina da ita, za ka samu namijin shine yake da kaso 70 cikin 100. Shi ya lalata yarinyan, za a ce ya lalata ta, amma mata aure ka ita galibi ita take lalata wato ainihin samari. So wannan a ji tsoron Allah irin wannan, kai ma ka ji tsoron Allah. Wannan abin da kai Allah zai karɓi tubanka, amma inda sharaɗin ka tuba da niyan har abada ba za ka sake koma ba tsakaninka da Allah, Ubangiji ta'ala zai karɓi tubanka.
Ɗabi'ar mu'amala da waya, mace ta rinka ɗaukan hoton jikinta, tsiraicinta, tana tura wa mijinta ko ya yi tafiya ko kuma wai dan ya gani ya ji daɗi, akwai haɗari. Na'am, mijinki ya halatta ya ga komai naki, kamar yadda ke ma ya halatta ki ga komai nashi. Amma zamani ya zo, wannan waya, mu'amala da wannan waya ana tura hotuna akwai haɗari. Wayar tana iya ɓata, ana iya sace ta, ana iya kai ta kasuwa a sayar da ita, yana iya mantawa da hotunan ya bawa wata ƙanwarsa matar aure, ko ya bawa ɗansa wayar, ko ya bawa abokinsa, ya manta yana cikin galari hotunansa. Galiban mutum in zai rabo da waya bai fiye zuwa yana ainihin wato cire hotunan da ke ciki ba. Yanzu kin ɗauki hoton tsiraicinki, kin aika wa mijinki ta waya ko ta WhatsApp ko ta Xender, wai dan ya gani. Wata ta yi kuskure ta yi tsirara, wai ai soyayya ce, wai soyayya wannan ƙarshen zamani da wannan maza na ƙarshen zamani da za ki zo kuskure ɗaya za ki rubuta miki takarda ya sallame ki. To ya za ki idan 'ya'yanki suka buɗe wayar babansu suka gani, me za ki ce? Za ki ce ba ke ba ne? Wata fa kuskuren da ta yi har al'aurarta ta ɗauki hoto ta tura. Wannan wace irin soyayya ce? Ai wannan rashin hankali ne ai.